Rana ba ta ƙarya.
Kana majin nauyi ko kunya ka yi magana cewa wannan ɗan takara ku kun ka yi ƙoƙari kun kawo, cikin iko Allah suka yi nasara. Don me kun tai kun ɗauki alƙawari da mutane, akwai kuma waɗanda sun ka zaɓa don ku.
Honorable Ibrahim Umar Ummai kenan, ɗan halaliyar jam'iyyar PDP na gidi shekaru aru aru no shakin, wanda har ya taɓa zama mai magana da yawunta na jihar Kebbi hawa biyu. Ya yi hasashe dangane da makomar jam'iyyar da tasa makomar idan zaman ya ƙi daɗi. Da sauran zance, don haka sai kawai ku biyo mu mu kasance tare.
In ba su niyyar daidaita, wanga faɗa zama zai iya zan faɗa da jam'iyya za ta ruguje. To za mu zauna da jama'an mu da mutanen mu, mu duba mu kan mu abin da ya zama mahita, inda duk ya zama mahinta Haji Umar banjin nauyin haɗi.
Marabanku. Yau cikin shirin Rana Ba Ta Ƙarya mun tuntuɓi Honorable Ibrahim Ummai, tsohon fiyar wani jam'iyyar PDP, domin mu ji daga gare shi yadda yake kallon sabon salon takun shugabancin jam'iyyar tasu ta Lema, inda ake ta jalla kujallan ina ka saka ina ka ɗauka, waye ba waye ba. Musamman ma yadda wasu daga cikin masu gidajensa ke sauya sheƙa, wasu kuma na rubuta ritaya daga sabgogin siyasar baki ɗayanta aikace. Akwai ma shawarwari kyauta da Honorable Umman ya baiwa jam'iyyar APC mai mulki a ƙasa da jihar Kebbi, musamman a wannan kaka da ta zo wa jihar Kebbi da fargaba a wasu sassa. Ya ce akwai buƙatar haɗa kai da addu'o'i kuma a tsama siyasa daga sabgan nan ta tsaro. Domin a shekarar 2015 an yi musu irin wannan tofin alatsi ne zamanin shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, inda aka yi kamfen da waccan matsala ta tashin nakiya har aka kai su ƙasa warwas. Sai gashi sannu sannu abu na fantsama har inda ba zata ba, don haka ya buƙaci a dubi abin nan da idon basira.
Farko yadda mun kai sallama ko muna fata alkhairi da jama'a jihar Kebbi da ƙasa Najeriya baki ɗaya. Kuma ina godiya gare ka bisa ga sai na zan kurwa duk yadda aka kwalkwalo kwalkwalo zama ka ɗan jarida sai ka kwalkwalo na in ce wani abu. To na sha magana cewa ita magana lokaci gare ta, sannan akwai lokacin da adadi a yawan jinka. Sannan muna riƙe da amanar da an ka zaɓe mu muka aiki bisa kanta. To yanzu Allah ya sa memba muke na jam'iyya wanda irin ka iya kwalkwalo mu ce wani abu, sannan ko ba mu ce wani abu ba mu yi laifi ba ko ba mu ci amanar jam'iyya ba da jiha. Domin me? Domin ba mu bisa wata rantsuwa da muka ta ɗauka alƙawalin yin abu. Don haka kamar yadda kace jam'iyyar PDP lallai ta zan jini gare mu, don to kafa ta cikin ikon Allah ana cikinta. Ko yaushe bai kamata a zanka zan mai mantuwa ba. Mun yi mata bauta kuma mun ci umarninta. Bauta ba irin bauta ta abin bauta ba, ana magana bauta ta siyasa. Duk hidimar da aka yi cikin PDP mun yi ta, Allah ya kaddari kuma an yi da mu. Sannan kuma na yi takara cikinta ba ɗaya ba biyu ba, kuma Allah ya kaddari ban taɓa samun akasi na tuntuɓar matsala ba. Takarar da ni na mulki Allah ya kaddari na samu ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, kuma na yi takara na lalura harka jam'iyya na ɗawakin kwamiti karo biyu, wanda nika jin ga tarihin jihar Kebbi mu ɗaya mun kai PRO so biyu jere. Na yi, sannan kuma wanda ya riga ya yi tsohon ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Jega, Haruna Haruna Mai Jega. To kaga cikin ikon Allah mun zauna cikin jam'iyya ƙololuwar ƙoli ga jam'iyya matakin jiha ka zan ɗan wakin kwamiti. Kamar ɗan kwamitin zantarwa ne wanda mutum 14 na wanda duk abin jam'iyya za ta yanke cikin jiha to sai da saninka. To mun zauna wannan muna gode ma Allah kuma mun yi ba tare da mun yi tuntuɓe ba, mun ka riƙa amana duk zaɓen da aka yi sai da aka yi ƙarshe da mu. Maganar da haka cewa akwai masu gidaje da siyasa waɗanda an ka yi kuma sun bar jam'iyya, kuma shi iko Allah har yanzu ban ce ma kowa da bari ko ban bari ba. To wannan abu na godiya da Allah, akwai waɗanda mun ka zauna mun kulla amanoni da su. Waɗanda akwai waɗanda an raye, akwai kuma waɗanda Allah ya anshe su. To babu abin da abin bugun gaba ka kulla amana da alƙawari da mutum baka zalunta baka ci amana ta ba. Wanda Allah ya sa sun karasu an rabu har sun bar jam'iyya muna cikin ta. Waɗanda kuma an raye akwai sha'ani na tsufa da gabaci da ganin kuma duk abin da ka ja shekaru sama da 80 kila da watanni ko wani abu, to ya kamata a ce wasu abubuwa na duniya ka ɗan rage su ka fuskanci gobe ka. To don haka su kansu muna musu fata alkhairi da irin kyakkyawan zaman da muka yi da su. Musamman zan kawo suna, ina godiya da Dr. Bello Haliru Muhammad Ɗan Galadiman Gwandu, kuma ina ƙara roƙa mai yadda ya lalura ta rayuwa, Allah abin da ya rage mai da mu duka wanda Allah ya san wanda zai fata hiya. Allah ya sa ya gama lahiya. Sannan kuma hidimar da ya ta ƙasa da jam'iyya, kuma ina mai murna yadda ya barta da rayuwa ta cikin mutunci, yana ganin girma ana ganin girma ne. To mu kan muna roƙon Allah ya muna wannan irin arziki ya zama mun barta da rayuwar mu da mutuncin mu ba tare da mutuncin mu ya faɗi ba. Larura ta PDP, wanda duk ya san tarihi da aka kawo PDP ya kalle da PDP take yanzu, in dai wanda ya san asalinta na ya san tushenta, ya san bisa ga tsarin take. Jam'iyya ba ɗaya a ce PDP ko sunan jam'iyya ba. Wasu gungun mutane na sun ka taru sun kai jam'iyya, sai ka dibi mutuncin da an kai da juna da sauransu. Ai akwai waɗanda da yawa sun yi jam'iyyar PDP sun barta, kuma duk matsayi ɗaukaka ana nan matakin ƙasa da matakin jiha da mataki har zuwa ga mazaɓu, kuma suna nan cikinta. To ba a yadda an ka yanke hulɗa tsakani ba, hulɗar nan duk da akwai ta mutunci akwai ta, wanda haka sada zumunci, ka ziyartai ka ziyartai, wanda kai ta waya ku yi, to shi ɗaya ka riƙe mutunci wani abu da. To don haka jam'iyya ta kai wani hali wanda duk wanda ya sayar da aka kawo PDP ya yi PDP ya ga halin da PDP take yanzu. To magana ta gaskiya, duk mai adalci da mutanen da a cikin jiha da ƙasa sun san PDP da ta taso ta mulki Najeriya shekara 16, yanayin da take cikin yanzu na harkar mulki da shugabanci, kai ka san cewa abin damuwa na. Don mahirin jaye an hita bisa bagiranta da tattaso bisa gare. Ya zan cewa yanzu mulkin aka bi ɗan ido ruhe ba abin da zai sa jam'iyyar ci gaba. Dan kai da ganin yadda aka zaɓi shugabanni da naɗi da ƙiyayya da gaba wajen yi, da kuma lokacin zaɓe da sauransu da ƙiyayya da gaba ta yi, ka san jam'iyyar PDP wa juna adalci sunanta na nan, amma mahirin jaye da mutunci da abin da ta taso da shi da ya ruguje. Don haka abu na wanda duk ɗan jam'iyya to yanzu akwai ban tsoro. A mataki da ka magana na jiha, yanzu in ka duba jihar Kebbi ta koma akwai matakin A, akwai matakin B, wanda kuma in ka duba kamar mataki na wanda Allah ɗaya sa abin da zai faruwa. Don kamar damisa ta an ce ba a damisa biyu ga fage. To lallai yana tabbata ma ɓangarorin nan biyu da dukkan alamu wanda duk ya samu nasara kan wani, to yana da wuya gudan nan kila ya zauna PDP. Ban yanke musu hukunci ba, akwai masu magana da yawunsu. In dai guda ya ce ma jam'iyya ya barta, in ya koma wata jam'iyyar da ya ga ta ga mai, in wani ya ga dama kuma jam'iyyar ma ya barta. Don mahirin jiha ai wasu ba su yi su ga dalili, amma ganin yanayin da harkar shugabanci na jam'iyyar PDP ya zama, shi yasa wasu sun kai murabu, sun ka bar jam'iyya, sun ka bar wasu abubuwa. To don haka Aji Umar, abu na wanda an kai wanda bai daɗi, wanda musamman mu mun hau drum, mun hau abubuwa, mun yi campaign, Allah ya kaddara an yi zaɓe, wasu 'yan takara sun zan da sun kazan, kana majin nauyi ko kunya ka yi magana cewa wannan ɗan takara ku kun kai ƙoƙari kun kawo, cikin iko Allah sun kai nasara. Don me kun tai kun ɗauki alƙawari da mutane, akwai kuma waɗanda sun ka zaɓa don ku. To amma kaga irin waɗannan abubuwa kana gani ko ana mulki, gwamma ka haɗa kwaɗanka ya zan cewa ka ja baya ka kauce da ya zan cewa mutane su ɗauki ga ku tare da an ka haɗa an ka ɗau alƙawari da amana, amma abubuwan da aka gana an yi ba su kan daidai ba. An san cewa duk mai mulki bai iya ɗari bisa ɗari, amma bisa ga abubuwan da sun ka faru da yadda mun ka san manufarsu da yadda mun ka san an kai kamfen, amma abubuwan da an kai ba daɗi gare su ba. Cikin ikon Allah wasu ma har sun ka hita sun ka bar jam'iyya, wanda ya zan cewa kila baya akwai amana kamar tasu ta hewa su da akwai amanan mutanen gare su wanda sun ka zaɓa da wanda ya zaɓe su don jam'iyya da wanda ya zaɓe su don waɗanda ya gani da sauransu. Amma cikin ikon Allah kaga sun tahi da sauran abubuwa, amma mu har yanzu muna nan muna zaune. To don haka kaga wanga mataki da ake na ƙasa da jiha, duk wanda zai ba hashin baki, in ba hashin bakin son rai ba, ko ya ce yana gehe kaza da gehen kaza, to jam'iyyar PDP an sa ta wani hali wanda bai daɗi. Kuma abubuwa da Haji Umar kowa bisa manufa ta yayi. Hirar gada nika yi wani zai aje ta ko yaushe yana sauraron ta. Ka yi hirarraki waɗanda dole kuna sa su ga rediyo, ana amfani yanzu ga harkar WhatsApp, ci gaba da aka samu. Ana turo su. Wanda duk ka saurari maganganu ne ka san mahirin jaye wasu suna da tarihi na ko suna da niyya mai kyau, an san su da ce da jam'iyya. Duk yadda sun karki mulki, abin da mutane za su kallo tarihin nan nasu da an ka san su da ce da jam'iyya shi za su yi. Gehe guda akwai hirar da saurara wadda kuma tana nan wanda ka gaddama kuma ina iya baka ita ko in tuna ma kai ka yi ta an kasa. Akwai waɗanda kuma suna da niyyar jam'iyyar za su ta da ita matsakin jam'iyya a yi zaɓe a zaɓi shugabanni, amma kuma suna da ƙuduri da niyyar zuwa wata jam'iyya su yi haɗaka. Ko da aka haɗaka sun ce za su da mukaman jam'iyya, suna da mukamansu. Sun ba da misali lokacin da an kai haɗaka wadda ta kawo jam'iyya mulkin jam'iyyar APC na Janar Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta mai, na cewa da mukamansu mutane sun kwata an kai haɗaka. To kaga akwai waɗanda ko jam'iyya kuma ta zangare su, sun riga sun kula ƙudurin jam'iyyar lalacewa za ta yi, don ko zuwa za a yi gaba a yi haɗaka da ita. Kaga ko da ba aka haba shugabannin su ko an yi haɗaka PDP za a zama kaka za a zama, kaga in ba su zo da PDP ba ga haɗakat, to kaga jam'iyyar PDP kuma ta ruguje. To abubuwa na akwai Umar wanda duk an jam'iyyar PDP yanzu lisahin da annan ya ɓace mai. Don mi ɓangarorin duk da ka jayayya.
Sai dai ka ce wani ya dama, amma kowa na da wata manufa tashi ta daban. Don haka mu da an riƙe da kati ɗaya ta jam'iyya, kati kare members na party, muna nan muna roƙon Allah, Allah ya muna mahita, ya muna abin da ya zama alkhairi. Amma jam'iyyar PDP duk wanda zai fashe ba bakin ta ya san tana cikin wani lokaci wanda bai daɗi.
Yanzu kana wani mataki? Ina matsayarka?
Ai mataki, Haji Umar, na faɗa ma.
Yanzu ba ka da gefe, duk cikin gefen nan guda biyu baka ko ina.
Na yi ma fashin baki wanda ni fahimta. To duk abin na faɗa ma ban riƙe da muƙami wangali sahi da ni ba da wanda duk an masanin siyasa wanda zai adalci wanda ka PDP gaskiya haka zai lissafa ma shi.
Kana tsaka.
Don haka Haji Umar, ni katkare memba nake da jam'iyya, muna nan muna dubi in jam'iyya ta kankanta kanta. Babu jam'iyyar da muka so irin PDP. Sai mu tai tare a tai lalura. In mun kaga cewa dambarar ta yi yawa, wani cin wani zai yi da buƙata tashi. To Haji Umar, sai mu tsaya mu duba mu ga abin da ya zama alheri gare mu da jihar mu mu yi shi da kuma iyalin mu da waɗanda ka siyasa don mu.
Akwai yiwuwar Honorable Umar Ummai zai iya koma jam'iyyar APC?
Mun sha hira da kai da kingin 'yan jarida da sauran suna mai irin wagga tambaya. Kuma ban taɓa yadda ni wuce hurumin da daidai ya tsaya ba. Na ce ko gobe ban ɓaɓato ina iya barin PDP ko ina iya APC. Ita kaddara ba bai wuce ta. Amma zan yi nazari wanda an nazari tsakanin lalurar ga ta jam'iyyar PDP in ta daidaita muna na cikin jam'iyyar mu za mu dibi abin da ya dace. In ba su niyyar daidaita wanga faɗa zama zai iya zan faɗa da jam'iyya za ta ruguje. To za mu zauna da jama'an mu da mutanen mu mu duba mu kan mu abin da ya zama mahita. Inda duk ya zama mahinta, Haji Umar, ban jin nauyin haɗi tun da jam'iyya in ta kasa kankanta kanta lalle za mu koma inda ya dace gare mu.
Ko da jam'iyyar nan ta ADC ce mai hannu musabi assalamu alaikum da ake yayi gashi tana ta karɓar baki.
Haji Umar, da jam'iyyar ADC da wannan APC ni har yanzu ba raba su ba. Ko hira da mun kai da kai ƙarshe na faɗa ma. Ina ganin wanda a gwamnan jihar Kebbi mai ci yanzu da wanda adda ƙari cikin jam'iyyar, tunda ba jam'iyyar ta kama rikici akwai ko su kashi biyu na wasu sun ce ma wasu ba 'yan ADC na bar sauransu. Mu har yanzu Haji Umar bisa muna nan waɗanda adda ga ƙida da yawa. Wanda ka sani tare da mutum, an kai kamfen tare da shi, sun ka taho tare, sun ka yaƙi waɗanda suka yaƙa. To inda duk za mu gane wa'ad da gaskiya har yanzu ba su hito sun ka bayyana mana cewa me shiga tsakaninsu ba. Ai muna son mu ji fashin baƙin abin da ya shiga tsakanin sai ka gano wa mai gaskiya. Amma abu guda zan faɗa ma, ita siyasa da wanda ka yi da wanda ka bi, wanda duka dibin ya dasa wani dan wani cewa ya bai buƙata. To sai ya koma jihar Kwara ta arewacin Najeriya ya duba me faru tsakanin uba ɗaya, tsakanin wannan Sola Saraki ɗare Bukola. To don haka jam'iyya koyo shi kai wanda duk zaka azawa ka aza shi don ka aza shi, amma ka ce ka aza shi don ya zama ka yi siyasa uban gida da yaro, wannan lokaci ya wuce. To don haka batun cewa zan yi wance zan yi wance, to lallai mu 'yan siyasa muke ko yaushe za mu dibi abin da ya dace. Inda na muna dibi waɗanda ubannan gida gare mu da sauransu. Na taɓa rubutu ga kawa a gata ta Facebook cewa ni yanzu na ba siyasa uban gida. Don mi dukkan shekara 50 ka wuce to ya kamata a ce ka hawa nazari kanka, don abin da al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kai cewa 60 ko 70. To in 60 na kila tara sun ka rage ko takwas ko abin da haka na. To don haka yanzu ya kamata a ce mun sa abin da ya dace, amma duk abin da za mu yi da hukuncin za mu yi, za mu yi abin da zai kawo jihar Kebbi ci gaba.
Honorable Ibrahim Umar Ummai, kana cikin masu kishin jam'iyyar nan ta PDP. Gasken gaske. Abubuwa sun faru marasa daɗi matakin ƙasa yayin babban zaɓe da aka yi na shugaba, inda har Kabiru Tanimu Turaki ɗan masana Abdullahi Gwandu ya zama shugaban jam'iyyar nan a zaɓe da aka yi Ibadan na jihar Oyo. Abubuwa sun ta faruwa na ƙin siyarwa da wasu fom irin su Sallami da makamanta. An yi ta zuwa kotu na ba da umarni cewa a yi, wasu ce kar a yi. Kana zo na gefe kana kallon waɗannan abubuwa, wai wani nazari kai ne?
Haji Umar, nazarin da ni gudana, lalura ta wadda ni faɗa ma tun farko. In ka dubi jam'iyya da matakin jam'iyya da aka kafa ta, ina ganin jam'iyyar PDP ta zauna duk Najeriya ta hai kowace jam'iyya bin ƙa'ida ta zaɓe. Siyasa ko yaushe abu biyu ta, so ko rashin so. To in duk wanda an ka san halartaccen ɗan jam'iyya na an ka ce ya hito takara, to kamata ya a bashi dama ta ya hito takara ya sefa ya nemi abin da ya nema. In ya nema, waɗannan da adda hakkin zaɓe su adda hakki su ta yi hili su zaɓe wanda suka so. In akwai ƙarfin gwamnati, akwai gwamnoni ko akwai sanatoci ko akwai House of Rep ko akwai masu waɗa da jam'iyya, akwai wanda suka buƙata. To da Allah su bari su ta can hili duniya ta gani sun kada wanda za su kasu a bisa ga yadda wanda ko hitowa ya jayayya za a ce ayin demokuraɗiyya ta dace. To babban matsala In jam'iyya ka tunanin cewa haka ɗaya zan zauna in naɗa wani in naɗa wani ba abin ƙa'ida, to magana ta gaskiya, Haji Umar, mu faɗa mu juna mu gaskiya, ba mai abin da zai kawo mana ci gaba. Wanga mataki da an ka ɗauka da ya shahi PDP a shekara ta 2015, wadda ya hana nasarar Jonathan ta karo da biyu. Kan mu mance irin waɗanga matakai na kama karya. Kama karyan ma bai kai munin wanda an kai yanzu ba, da jam'iyya ta yi ta sha. Sai ka tsaya ka dibi wannan mataki na farko. Sannan sai ka dawo ka ce su can sun yi, sai a dawo nan matakin jiha. Ai inda an ka hito lalura ta ta sabo. Shugabannin da mahiran jaye an ka bari yanzu. Ai akwai mutum guda da ya tai lokacin ya sofan matakin jiha. Akwai waɗanda ka buƙatar takara, an ka tauye su, an ka hana musu takara. Fom ɗin nan guda an ka taho da shi, da wanda ka so da wanda bai so haka an kai. Yanzu da an ka taho misali, ni dai ban da buƙata, ban buƙata ba tun daga PRO da duk ɗan jam'iyya bai cewa na taɓa zuwa party office ko wani abu na ce ina buƙatar takara. Babu mai cewa ya taɓa kawo min form na ansa ni cika. An taɓa har tuntuɓa ta da form in biɗi makabi. To amma sai abin da zaka tsayawa ka dubi dubi na fahimta, sai ka duba jam'iyya ta kowa in za ta lalura, ai da yake ba a haka da mutum. Yanzu jam'iyyar APC, gwamna mai ci, ai da wasu ya yi firamare ya ci. Ko ɗaurewa an kai a jam'iyya ta ce shi ta kaso, sai da an kai ta hili, in dai zero aka ba su mai kunnuwa ko mina na, sai da an kai ta. To a bari wanda duk ya ce yana so, an san ɗan jam'iyya na, musamman irin su Lalami da tun kafa jam'iyyar PDP da shi an haka fata. To in an ka ce to za a yi zaɓe, ku ba kowa dama ku yi.
A kamanta demokradiyya.
A kamanta demokradiyya. Amma in kai tunanin cewa wai za ka taho na ɗaya ka ruguje ka yi, to akwai matsala. To amma mahirin jaye, Alhaji, demokradiyya ta lalace. To da Allah ko mu muke aka ai mu muken da aka ɗan kau da ido kan mutane. In ka tsaya nan mataki na mazaɓa da mazaɓi na local government da na jiha, ai duk mahirin jayen waɗanda an kasa ko su an sa su da son rai. Wasu ana son su an ka bar su, wasu ba a son su an ka canza su. To da mata inda ƙarhin kai ƙarhi ka buga mun gadon ya faɗi. Shi ko in ya ta ganan jiha ka ƙarhi na shi ko ya kuma buga buge ka. To shi an matsalar jam'iyyar PDP take ciki.
To akwai zama mai tsami tsakanin jiha ɗin nan da shi sabon shugabanci na ƙasa. Ya kake tunanin zaman nan zai kasance?
Ai zaman ban da basira tai.
Ya wallahi kana da
wallahi. Ban da basira tai don ni dan kallo nake.
Eh, to ai a hasashen ka na ɗan kallo to ya kake ganin abin zai?
Don akwai gogagge 'yan siyasa cikin jiha. Muna fatan dai 'yan jiha aka kishi da ƙasar. Tsakanin su za su to su zauna su sasanta. To amma in ba sasanta sun kai ba, mu abin ga waɗanda ya zuba mukamai gare mu ba. To lallai sun gurguza mu jam'iyya, to mu ko za mu dibi mahita ta dace gare mu. Don ba mu yadda akan waɗansu su lalata dimokuraɗiyya. To in jam'iyyar PDP bata kankanta ta dimokuraɗiyya, mu in dimokuraɗiyya muke. Don haka za mu bi mu kawo mahita da za mu dimokuraɗiyya. Amma mun ba su dama. Abin da muka so gare su, jam'iyyar PDP, duk abin da aka kawo gare ka ka zauna kusa shekara kusan 26 zuwa da bakwai ciki ne. To ko ka ce ba ka so ne ka ce mutane na. To don haka abin da muka fata su taho su kankanta, amma in ba su kankanta, ɗiyanta da addani ya ɗaukan mataki baka san iyakarsu ba.
To yanzu kana maraba da shugabancin nan na ƙasa tun daga shi naku ya samu abu ne na gida?
To ka san ni da yawa ban hoye maganar da gaban kotu ba. Jam'iyya ta ce ta yi, ta ce ta yi. Wasu sun tai kotu ko ta ce kaza. To don haka wannan abu gaba ka nunawa cewa ga hukunci da kotu ta tabbatar suwa, in waɗanda an ka tabbatar suwa za mu gadi an tabbatar su bisa ga ka'ida. In kuma kotu ta ruguje an wa shakar shari'a mutunci, an mutunta ta, an to an gyara, duk muna kallo. Amma dai abu guda, ba za ka yi dururun da abin da ba a kai ga ƙarshe dai ba.
Mu dawo nan jihar Kebbi kuma mu kalli yadda gwamnati mai ci ke tafiya. Ana samun ɗan ƙalubale na tsaro nan da can, duk da gwamnatin da bakin ƙoƙarin ta ganin cewar an samu mafita domin al'umma su samu zaman lafiya, kwanciyar hankali da lumana. Waɗannan abubuwa da ke faruwa, Honorable Umar Ummai, akwai shawarwari da zaka bayar ganin cewa jihar nan tamu ce, ba mu da abin da ya fita? Mi kamata gwamnati ta yi da kuma al'umma da sauran 'yan siyasa da wanda ba 'yan siyasa ba?
Wanda duk adda kishin ƙasa, mu haro matakinta, don abin da ya haro ya haro mana matakin ƙasa. Mu da baya abin ya to cikin jihar Kebbi. Da kuma kishin jiha da local government da wadda rassa da gidan kama da ake ciki. Mu sani rayuwa ba ta sai da zaman lahiya. Daidai da ibada da a ci abinci, a yi ilimi, a yi komai, sai da zaman lahiya. Shi a matakin farko. In matakin farko ya lalace, to mu sani duk matakin da zai biyo bayan ya ruguje. Akwai magana da haka jin magabata na faɗi cewa ka ji tsoron hitin da ta taso da gabas, in ba an ba sai ka ga duk ta game ko ina.
Lalurar gada ta haɗo wajajen su Borno da sauransu, ana ganin ta warge-warge, tana ta tahiya, tana ta tahiya, ta ƙetare nan ta shigo ta ƙetare. To har gashi wagga masiba ta kawo wajen wurare namu. Magana ta gaskiya, kamin gwamnati da abin da za a faɗi a ba gwamnati shawara akwai wajen bashe ta. Mutane mu sani cewa wata hitina ta Allah ya kawo mu cikin ta. Don duk abin da ka gani hitina na son gaya ƙasarka, to ya kamata da malamanmu da dattijawanmu da 'yan siyasa da masu arziki da waɗanda ka magana a ji su da sarakuna a dawo a koma ma Allah. Wanda ka bauta ta addini ya san yadda aka yi in masiba ta samu a roƙi Allah ya kawo sauƙinta. Waɗanda su ko suna ganin ga abin da sun kai da shi, to can abin da sun kai da shi su ko sun san abin da suka yi su yi roƙo abu ya sassauta. Mataki na farko, sai mun lura cewa muna zaune tsakanin musulmi da kiristoci shekara da shekaru. Bisa ga haka ƙasar ga ta gino. To lalura ta samu ta harkar tsaro wadda in za a lalura tsaro ba ta shahi musulmi ba ta shahi kirista ba. To babban mataki na baƙin ciki, duk mai kishi ya ji cewa ƙasashen turawa irin Amurka ta fara tunanin cewa sa ma Najeriya ido, ta yi tunanin cewa wasu ɓangare na aka cuta ba a cuta ma wasu. To kaga lalura ta wata wata aka so wadda a to a kawo da gaba. Wadda an yi ta ƙasashe ya dama, mu dibi Libya da kingen abubuwa da an kai an ka to cikin gidansu an ka sa ɗiyan sun ka haddasa fitina. To da ƙasashen nan sun ka ruguje, har yanzu kashi 100 da suke dauri lahiyar su da arzikin su ruhin asiri ko kashi 30 babu. To sai mun yi tunanin cewa ƙasar mu in mun ka yadda hitinar ga ta shahi ƙasa, to mu san cewa da musulmi da kirista da ɗan PDP da ɗan APC da ADC da kowa za ta ci shi. Malamai da kowa, ko cikin zauren ka kake in baka ba abin ga mutunci ba, ko cikin hwa da kake in kana basarake in baka ba abin mutunci ba, in mun ka yadda irin ƙasashen Amurka da tausayi ba cikin ransu sun ka fara sako makamai ƙasar ga, baka san inda zai faɗa ba. Da in ka sako shi baka san cewa in kana tunanin cewa Kebbi, Sokoto, kila jihohin musulunci da baka san iyakar ɗan kiristan da a cikin su ba, wanda nan yake zaune yana biɗa yana ci abinci. To don haka ina mai tabbata ma 'yan ƙasa wanga lalura mu san ta wuce siyasa, ta wuce komi. Mu koma ma Allah, mu roki Allah wannan masiba da muke ciki, a hitana a koma na, a hitana a koma na. Rashin tausayi zan har cikin masallaci kana isko mutum ka ƙone shi ka babbake shi don ɗaya kuma wai kai kana ikirarin cewa musulmi haki. To don haka ni ina ganin shi harkar tsaro, Alhaji, ko yaushe don Allah mu yi siyasa, amma harkar tsaro mu jaye ta ga siyasa. An gwada wannan abu 2015 wanda an kai ta yayata abin da an kai har wata ƙasa aka ɗaukowa da waya ana gwada mu duniya cewa ai jam'iyyar PDP ta yi wagga. An yi shi duk mu haɗa mu kanmu gaskiya. Da an kai yi shi da baya ba a kiran bala'i, in ka kiri bala'i, bala'i sai ya buɗu. To abin nan da ya buɗu yau kaka ake ciki. To fatan muka yi in ka yi abu ka samu kuskure da farko ka kuskure, to ka yi ƙoƙarin haɗa bai. Ai akwai malamai da muka magana cewa da inda aka yi to ni kiriki da shawara musu lokacin PDP. Kuna mana kurutu cikin masallaci, kuna kiran basiba da komi zuwa gare misa ba ku yanzu. Sun ka ce sun yi wancan abu sun gano kure da sun kai an ka kare da bayan ya haifar su. To yanzu so muka yi kuma a koma haifar da wannan abu. Allah ya san ni ban ɓoye ba, na sha kalubalantar wasu da yawa an ce muna zaune cikin masallaci kamar kaza misa ba ku yanzu. Sai ce bala'in nan da sun ka kira sun ga sauka te, don haka ba su hata su koma sauka te.
Za mu rufe, Honorable, menene sakonka na ƙarshe sai mu tattara ina mai namu?
Kai sakona na ƙarshe, ina kira da masu mulkin jiha. Don Allah duk abin da muka yi musan cewa ana tsasoka da Qur'ani ko kuma da abin da ka yarda da shi. Mu sa hikima da basira bisa ga yadda za mu mulkin jama'a. Akwai bambanci da mulkin da mutane na zaune lahiya da kuma ana cikin hitina. To duk yadda abu ya taso a san cewa kakana za a yi mulki na a samu nasara. Nasara ita ta a samu zaman lahiya. Gwamnati kar ta dibi tsadar mine kashewa akan tsaro, mine kashewa akan jami'an tsaro, mine kashewa a samu zaman lahiya. Sannan a ba da ƙarfi a koma a roƙi Allah. A dibi malamai na nan bayan Allah, ba sai waɗanda ɗaya ka hitowa su hau mambari suna magana ba da wanda ya daɗin murya da wanda ya daɗin baki. Akwai bayan Allah na nan ɓoye, a sa kwamiti a ta a biɗe su a yi ta roƙon Allah. Fatan mu kuma don Allah ka harkar lalurar tsaro ta ɗauke ma gwamnati hankali da abin da zai kawo ci gaban al'umma. Matakin jiha, matakin ƙananan hukumomi har zuwa ga mazaɓu, gwamnati ta ci gaba da abin ta kai kuma a ci gaba da roƙon Allah ya kawo zaman lahiya. Na biyu, ina kira da 'yan siyasa na kowace jam'iyya haki. Zaman lahiya shi a wani abu. Don Allah wasu abubuwa da aka yi ana so a karkata hankalin mutane ga harkar tsaro a mai sai wani abu. To a zauna a yi abin da zai kawo zaman lahiya, sai an haɗa kai aka samu zaman lahiya. In jihar mu ta ruguje, ba kowa ya ruguje mu muka ruguje. Akwai ɗiyanmu, akwai waɗanda ba a ma haihuwa ba suna nan ta yi. Mun cutata musu. Don haka aje harkar siyasa daban, harkar tsaro daban, harkar komi daban. Sannan kuma ina kira da 'yan siyasa, duk abin da za a yi don Allah a zanka mutunta Dimokuraɗiyya. Mutunta ta, a yi abin da ya dace tun daga cikin gida, abin da ya shafi jam'iyya. Amma in ana cewa tuwa ɗaya za a yi ƙara-ƙara ko ƙaƙa, to akwai matsala. Kira na ƙarshe, ina kira da jam'iyyar PDP da kingin jam'iyyu. Wagga hitina da muke, wasu sun ka tai sun ka gayyato muna cewa to mai shigo ƙasar ga. To magana ta gaskiya, abin kunya na a ji jam'iyya musamman ta PDP wata shekara nawa tana yi a
To ba kiran agaji ne ba, kiran kawo ɗauki.
A samu ɗiyanta har suna iya hurcin kiran Amerika zuwa Najeriya. Don Allah da PDP ina ma roƙon su hito su ba da hankuri. Wanda ya kalmar nan ya hito ya ba da hankuri ga duniya ya ga a gano cewa ya yi kure na wannan kalma da ya huɗu da ya ta Trump. Sannan kingin jam'iyyu, duk yadda abu ya rikice, ba Trump ba, ba Faransa ba, ba ko ina ba, don Allah ba kira mana ƙasashe ko na Niger da amakwace mu, ba kira mu Najeriya kasa ta mai zaman kanta, duk abin da ya shafi Najeriya ya zama Najeriya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Honorable Ibrahim Umar Ummai kenan na jam'iyyar PDP cikin shirin tattaunawar mu da shi. Da fata kun ji daɗin kasancewa da shirin Rana Ba Ta Ƙarya, ya zo muku ne daga gidan rediyon tarayya na Equity FM Birnin Kebbi. Bisa al'ada, Ahmad Muhammad Makarfi ne ke shiryawa da gudunmawar sauran abokan aiki. Umar Sani Ƙofar na isa da na gabatar ke cewa ku huta lafiya.
Kikaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, raman ya tsokani mayi, na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.